Lokacin da aka gama gina ɗakin Ka'aba, a renovation da aka masa, sai aka samu saɓani wajen ina ne ma'ajiyar Alhajar al-Aswad kafin a gina ɗakin, ina ne ma'ajiyarsa. Wata ƙabila suka ce nan ne, wata ƙabila suka ce nan ne, wata ƙabila suka ce nan ne, wata ƙabila suka ce nan nan. Aka yi saɓani wajen ina ne asalin gurbinsa. Sannan kowace ƙabila sai suka ce mu ya fi cancanta mu ɗauki Hajar al-Aswad daga inda yake da Blackstone, wanda manzo Allah ya ce hajar min aljanna, daga aljanna Allah ya kawo shi. Mu muka fi cancanta mu ɗauko shi mu ajiye shi a gurbinsa. Wannan ma suka ce muka fi cancanta, wannan ma suka ce muka fi cancanta. Kafin ka ce mai rikici na su barke tsakanin wannan ƙabilun. Ana cikin rigima sai suka ce to yanzu ya zamu yi da wannan dutsen, tunda da inda muka ajiye shi ba wajensa bane. Sai suka yi shawara suka ce to yanzu mu kalli ƙofar nan, duk mutumin da ya fara shigowa ta wannan ƙofar shi ya mana alƙalancin ya za a yi da ajiye wannan dutsen. Kawai shikenan kowa ya ce to mun yadda, mun yadda, a jirawa zai shigo. Ana cikin wani ne kawai kwatsam sai ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shigo. Suka ce radina bihi, mun yadda da shi wallahi. Muhammadu ne, kowa ya ce ya yadda ya sallama. Annabi bai san me yake faruwa ba. Lokacin fa kafin a bashi annabta, manzo Allah ya zo aka ce mishi ya Muhammad, kaji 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 abin da ya faru. Lokacin annabi below 40 years ma a rayuwarsa. Kaji kaji abin da ya faru. Manzo Allah sai ya ce ai rikicin mai sauƙi ne, ku nemo min kyalle. Sai aka nemo annabi sallallahu alaihi wasallam kyalle kaman wannan. Annabi sai ya sa hannun shi mai albarka sai ya ɗauki dutsen, sai ya ɗaura kan kyallen. Sai ya ce adadin kabilun guda nawa ne? Aka ce guda kaza. Annabi ce ku zo kama nan gefen, suka kama. Kuma ku kama nan gefen, suka kama. Kuma ku kama nan gefen, suka kama. Kuma ku zo kama nan gefen, suka kama. Sai ce ku daga duka. Suka daga. Da aka zo inda Hajar Aswad din yake, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ɗauka da hannunsa sai aji, ya ce dukan kun kawo, da aka ba kawai da bace ta kawo. Suka ce manzo Allah mun amince. Sun san manzon Allah da wannan halayen. Lokacin da ya zo annabta cewa suka yi ya Muhammad, ba mu taba gwada ka da ka taɓa mana ƙarya ba. Tun da kake a rayuwarka ko sau ɗaya ba a taɓa samun wani ya ce ka taɓa masa ƙarya ba. Allah maɗaukin sarki sai ya ƙara wanke manzala da wannan abin da dama sun sani. Sai Allah ya ce wa innaka la'ala khuluqin azim. Lalle ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam kana kan wasu ɗabi'u masu girma. Mu kula da siffar da Allah ya ba manzon Allah. Innaka, Allah ya kawo taukidi, lalle tabbas kai ɗin nan ya Muhammad la'ala, kana kai, kana saman khuluqin, wasu ɗabi'u da halaye. Sai Allah ya ce azim, manya manya. A babin gaskiya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam A plus yake da shi. A babin amana annabi A plus yake da shi. A babin abin nan magana ta adalci annabi A plus yake da shi. Duk wata ɗabi'a da zaka ce wani ɗabi'a kirki ce, to manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana kan mataki na ƙololuwa a wannan ɗabi'ar. Allah da kansa ya ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wannan shaida cewa lalle ya Muhammad kana kan ɗabi'u manya-manya wadda kowane mutum yana so ya sifanta da ma ƙwaya ɗaya ya rabauta cikin al'umma, kai kuma ka sifanta da su gaba ɗaya kuma kowace ka ci a cikinta.